Gyara zama domin ku ji yadda ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro ta amince da baiwa wasu 'yan bijilanti bindiga. Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu haɗi zuwa ƙarshen sa domin ku ji dalilan dalla-dalla. Ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, ONSA, ya tabbatar da baiwa 'yan bijilante da suka samu horaswa makamai a wani ɓangare na ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Ofishin ya ba da tabbacin ne sakamakon wani kace na ce da aka fara yi a jihar Kwara akan harkokin tsaro a jihar. Akwai rahoton da suka fito da ke zargin mahukunta da baiwa wasu makamai ba bisa ka'ida ba da ke aiki a jihar Kwara, sai dai gwamnatin Kwara ta musanta zargin. Amma a cikin wani jawabi a ranar Talata da shugaban sashen sadarwa na yaƙi da ta'addanci ta ƙasa NCTC, wato reshen ofishin ONSA da ke ta'ammali da makaman, Abu Makel, ya ce makamai da aka baiwa 'yan bijilanti bai saba doka ba, kuma an yi hakan ne domin su tallafa wa jami'an tsaro wajen yaƙi da ta'addanci da ayyukan 'yan bindiga, musamman a gurare masu wuyar sha'ani. Mr. Michael ya ce NCTC tana aiki ne bisa umarnin ofishin ONSA, inda take da ikon yaƙi da ta'addanci kamar dokata ta tanada ta shekara ta 2022. Wannan ya ƙunshi taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci a faɗin Najeriya. Sannan ya ce sun fitar da jawabin ne a matsayin martani ga rahotannin kafafen yada labarai game da ƙwace wani makami da aka yi da yake da alaƙa da ONSA. Kamar yadda yake a cikin tsarin aikin NASTES, bisa tsari na yaƙin ta'addanci ta amfani da makamai, akwai amfani da jami'an tsaro daban-daban, in ji shi. Wannan ya haɗa da amfani da jami'an tsaro da kuma waɗanda aka baiwa horo kamar mafarauta da 'yan bijilante domin su tallafa a wani ɓangare wato na daji mai wuyar sha'ani. Michael ya ce wannan ba wai sabuwar dabara ba ce, yana mai cewa an yi amfani da irin wannan dabara a yankin arewa maso gabas, inda CJTF ke aiki tare da dakarun sojoji lokacin wato Boko Haram, lokacin kaiwa Boko Haram hari. Ana amfani da irin wannan dabara a wasu sassa na arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Manufar hakan shine karya lagon 'yan ta'adda da masu aikata laifuka, kuma wannan dabara ta haifar da nasarori masu tarin yawa, in ji shi. A yayin da yake magana kan lamarin a Kwara, mai magana da yawun NCTC da ya ce akwai kurakurai a rahotannin kafafen yada labarai, kuma ya ce kin bayyana wa al'umma matakin na cikin abubuwan da ke buƙatar taka tsantsan a cikinsu. Ya kuma yi watsi da zargin da ake yi wa ONSA na samarwa da wasu ƙabilu makamai, yana cewa akwai buƙatar yin bayani kan cewa gwamnatin tarayya da hukumominta ba su da wata alaƙar aiki da wata ƙabila ko gudanar da aiki, kuma zargin cewa ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara da ya ce yana samar da makamai ga wasu rukunin al'umma ba gaskiya ba ne, kuma ya kamata a yi watsi da zargin. A cewar sa, irin waɗannan jami'an tsaro da ake aiki sai hukumomin tattara bayanan sirri sun tantance su kafin a ɗauke su, kuma suna gudanar da operation ɗinsu ne bisa tanadin doka. Michael ya buƙaci al'umma da kafofin yaɗa labarai da su yi watsi da rahotannin da ba su tabbatar ba domin kaucewa yaɗa labaran da za su haifar da tsaiko ga jami'an tsaro. Tun da fara dai gwamnatin Kwara ta yi watsi da rahotannin da ke cewa ba gaskiya ba ne. Tun da fara dai gwamnatin Kwara ta yi watsi da rahoton da cewa ba gaskiya ba ne ana baiwa 'yan bijilanti makamai. ONSA ta ce NCTC za ta ci gaba da aikinta a bisa bin doka da tsari, kuma a buɗe domin baiwa al'umma damar fahimtar irin ƙoƙarin da take wajen yaƙi da ta'addanci, a yayin da kuma take ƙoƙarin muhimman bayani game da ayyukan da jami'an take bakin aiki. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kawo mana ƙarshen dukkanin matsalolin tsaro, ya kuma taimaki dukkanin jami'an tsaronmu da 'yan bijilante da 'yan sa kai da dukkanin waɗanda suke taimakawa sojojin Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su nasara da sa'a a dukkanin ayyukan da suke yi domin kare rayuka da lafiyar al'ummar Najeriya, babu dare babu rana.